Cin bashi ba abin burgewa ba ne ba. Bukatuwa take sa a nemi bashi, larura ta rayuwa take sa a ci bashi, amma wauta ne cin bashi domin ka more rayuwa. Wauta ne cin bashi don ka canza mashin, cin bashi don ka canza mota, cin bashi don ka canza fentin gidanka, cin bashi don wani abu na more rayuwa, wannan kuskure ne, kuma yana daga cikin bashin da Allah bai taimakawa wajen a biya wannan bashi. Bukata ta rayuwa wadda ba za ta yiwu ba sai an ci bashi. Watakil karatu kake yi, watakil karatu ‘ya'yanka suke yi, watakil karatu iyalanka suke yi, ba zai yiwu karatun ya iya ci gaba da gudana ba har sai an nemi bashi. To wannan bashin Allah kan taimaki wanda ya ci bashin ya biya wannan bashi. Yanayin gudanar rayuwa, abinci ne mutum bayi da halinsa. Yanayin yadda rayuwar za ta gudana ba za ta gudana ba saboda rashi da shi wadda zai ci bashi yake ciki, sai ya ci bashi. To na daga cikin bashin da Allah ke taimakon sa ya biya ba tare da kimarsa ko mutuncinsa ta zube ba. Jinya ne ya taso gare ka ko ga iyalinka ko ga wani wanda yake kai ne mai iya ɗaukan nauyin wannan jinyan ko taimakawa a jinyar, kuma baka da halin da za a yi, sai ka je ka ci bashi domin a yi wannan jinyan. Wannan bashi ne da Allah zai taimake ka wajen biyan wannan bashi, kuma insha Allahu mutuncinka ba zai taɓu ba a sanadiyar wannan bashi. Amma bashi ne ka ci saboda ka ga makwabcinka yana sai da kajin turawa, sai ka ce kai ma ya baka guda 10. Kaga wannan ai bashin amore ne. Saboda kaga abokinka yana sai da mashina, sai ka ce ya baka bashin mashin, kana wankewa kana yawo a gari. Yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Wannan matsaya ce mu fahimci babu abin da addininmu bai koya mana ba, babu abin da ya shafi rayuwarmu wadda addininmu bai magana a kai. Wani bai Yahude ya gaya ma Abu Ayyub al-Ansari, ya ce wallahi musulmai ku kun ji daɗin ku, laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira. Yace annabinku ya koya muku komai har yadda za a shiga bayan gida a tsuguna a biya buƙata. Addinin da aka koya maka yaya da ka yi a bayan gida, a ce ba a koya ma yaya da ka yi a kasuwa ba? Addinin da aka koya maka karatun bayan gida, a ce ba a koya ma karatun tsakar gida ba? A ce ba a koya ma karatun ofis ba? Yana daga cikin mutanen da a dukiyar zakka ake biya musu, ake ba su zakka saboda dalilin bashi. Wanda ya ci bashi ana biya mishi bashin da ya ci a dukiyar zakka da aka cire. Amma malamai suka ce idan ba bashi ne na wauta ba. Bashin wauta shine ya ci bashin ne don ya more rayuwa. Wani yadi ya gani mai tsada 30,000 ko 35,000, saboda ya barazana sai karɓi bashin. To shi kenan kuma sai ta tashi ya zo ya gagara biya. To ba za a ce a ɗauki kuɗin zakka ko kuɗin al'umma a biya mishi ba, domin wannan cin bashi ne na wauta. Idan ba bukatuwa ba ce zuwa ga bashi, idan ba larura ba ce zuwa ga bashi, abin da musulunci ke kiranka ka rayu gwargwadon wadatar da Allah ya maka. Ka rayu gwargwadon wadatar da Allah ya maka. Yana daga cikin mafi haɗari da mafiyin bashi zai wayi gari a ciki bagatatan shine da bashi a kansa ya faɗi ya mutu. Malam yana daga cikin kasada Da galibi hankalin musulmai bai kai kai ba, yana daga cikin kasada da za ta faru musulmi a rayuwa shine ya faɗi ya mutu da bashi a kansa. Ya faɗi ya mutu da bashi a kansa. Hadisin Jabir ɗan Abdullahi, al-Imam Ahmad ya fidda hadisin, Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin. Jabir yake cewa wani daga cikinmu Allah ya mishi rasuwa. Jabir ya ce muka je muka yi mishi wanka, muka sa shi a likafani, muka kintsa shi, muka zo da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a mai sallah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da ya yi dab da gawan, sai ya juya ya kalli ‘yan uwan mamacin sai ya ce musu, la'alla ala sahibikum dainan, la'alla ala sahibikum dainan. Annabi ya ce kai, watakil akwai bashi akan wannan ɗan uwan kuma mace ɗin. Qalu na'am ya rasulullah, dinaran. ‘Yan uwan shi suka ce eh manzon Allah, akwai bashi a kansa, amma dinare biyu ne kawai bashi. Fatakhallafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suna faɗin haka, Annabi sai ya juya sai ya koma gefe. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sallu ala sahibikum. Annabi sai ya ce kuma dan uwanku sallah ba zan mai sallah ba. A farkon al'amari, saboda Annabi ya cusa tsoro na cin bashi a zuciyar al'ummarsa, ya nuna musu haɗarin da bashi ke da shi. A farkon al'amari in ka mutu ma da bashi a kanka, Annabi zai ma sallah ba. Kaga ai gobe wani zai kiyaye haka. Sallu ala sahibikum, ya ce kuma dan uwanku sallah ba zan mishi ba. Jabir ya ce fa qala rajulun minna yuqalu lahu Aba Qatada, Abu Qatada. Sai wani daga cikin mu ana ce mishi Abu Qatada, sai ya ce ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, ya ce ya manzon Allah, kuma alayya, in dai wannan bashin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bashin sun dawo kaina, na ɗauke ma mamacin wannan bashin. In kwa mun fahimta? Da Annabi ya zo kan gawa sai ya ce wataƙil akwai bashi akan wannan gawan. Sai suka ce akwai bashi akan sa manzon Allah, amma dai dinare biyu ne kawai. Annabi sai ya juya gefe sai ya ce kuma ɗan uwanku sallah ba zan mishi sallah ba. Saboda mene? Annabi ya ce saboda bashin da yake kansa. La haula wala quwwata illa billah. Malam fa bashi ne. To ina dinare biyun nan kuma cutan wani yayi? Wannan fa bashi ne karɓan hasanan, bashi ne, bashi na gaskiya da gaskiya wadda Allah ne ya shar'anta ta, amma Annabi ya ce kuma dan uwanku sallah. To ina inda kuma wannan dinare biyun ta fata ce? Abu Qatada ya ce kuma alayya ya Rasulullah, ya ce manzon Allah, waɗannan dinare guda biyu sun dawo kaina, na ɗauke su, bashin ya dawo kaina. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, sai Annabi ya dinga ce mishi kuma alaika wa fi malika wal mayyitu minhuma bari'un. Annabi ya ce ka yarda waɗannan dinare biyu sun dawo kanka? Ka yarda bashin yanzu a cikin dukiyarka da a biya ta? Wal mayyitu minhuma bari'un, ka yarda mamacin nan ya barranta daga dinare biyun nan, ba ruwansa da wannan bashin? Faqala Abu Qatada na'am. Abu Qatada ya ce eh manzon Allah, na amince da haka. Jama'a ina da yanzu an yi belin mamaci. Kuma alaika wa fi malika wal mayyit minhuma bari'un. Annabi ya ce ka yadda waɗannan dinare guda biyu bashin ya dawo kanka, yanzu abun Allah kai ka ci bashi, ka yadda? Yace na yadda. Bashi ya dawo cikin dukiyarka, Ko mutuwa kai ba za a raba gadon dukiyarka ba sai an cire kuɗin bashi. Yace wa annabi na yadda. Wal mayyitu minhuma bari'un, ka yadda mamacin nan ba ruwansa da kes ɗin bashi? Yace na yadda.